Duk wanda ya dafa abinci sai ya ce ina gayyatar ka, to dole ka amsa, dole ka amsa. Saboda dalilai. Na ɗaya, akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sharru ta'ami ta'amul walima, mafi sharrin abinci shine abincin walima. Me yasa? Sai Annabi ya bayyana dalili. Yumna'uha man ya'tihi, wanda ya zo an hana shi. Wa yud'a ilaiha man ya'baha, an gayyaci wanda baya so. An gayyaci mai kuɗi ya zo, shi bai zo ba. Talaka ya taho da yake na buƙatar abinci, an ce kai ka jira, ba da kai ba, don kai aka yi ba. To shine sai Annabi ya ce wannan shine mafi sharrin abinci. To sai Annabi a ƙarshen magana kuma ya ce wa man lam yujib faqad asallaha wa rasulahu. Duk wanda bai amsa ba, to ya saba ma Allah da manzon shi. To kaga kamar Annabi yana cewa idan an gayyace ka walima, komai wadatarka, komai wadatarka, wajibi ne ka amsa. Wato Musulunci yana ƙarfafa abin da ya shafi ciyar da abinci. Musulunci yana ƙarfafa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babul amri bi ijabati da'i ila da'awatin. Yayi babi akai, Annabi yayi umarni a amsa wa mai kira idan ya yi gayyata zuwa ga wata abinci, wani abinci. Shine hadisin 1433. Kuma akwai riwayar ta al-Imam Bukhari, shi ma ya ƙarfafa ma hadisin, yana cewa babu man taraka da'awata faqad asallaha wa rasulahu. Duk wanda ya ki amsa gayyatar cin abinci ya saba ma Allah, ya saba wa manzonsa. So kaga abin yana da tsanani. Shi yasa shi al-Imam Shafi'i ya ce a'a, ni a fahimta ta ba sai walimar aure ba, saboda wannan hadisin na manzon Allah, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya guda kenan. Akwai riwaya da Annabi yake cewa bi'sa ta'amu ta'amul walima, bi'sa ta'amu ta'amul walima, maimakon sharru ta'ami, wato tir da abincin walima. Wace walima kenan? Walima da aka ware mawadata, manyan mutane su kada aka kira, wa yutrakul masakin, aka bar talakawa. Sai Annabi ya ce faman lam ya'ti da'awa, maimakon faman lam yujibi da'awa faqad asallaha wa rasulahu. Wancan riwaya ta farko ita ce mafi yawa, amma duk hadisan sun inganta daga manzon Allah. Sannan akwai hadisi na biyu, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza du'iya ahadukum ila walimatin bin nukra, idan an kira wani daga cikin ku zuwa ga wata walima, falyujibha, sai ya amsa. To kaga Annabi ayyana walima guda ba. Anan ma sai Annabi ya ce wa man lam yujibi da'awata faqad asallaha wa rasulahu. Saboda haka yasa Imam Shafi ya ce in ka dubi wannan hadisin, Annabi ya ce wa man lam yujibi da'awata, duk wanda bai amsa magayyata ba, kaga ba ma walima ya ce ba. Saboda haka in ma ka ce walima ta tsaya ga aure, to ya za ka yi da wannan riwaya ta Abdullahi bin Umar da Annabi ya kira adda'awa, gayyata? So ko ba a kira abincin da sunan walima ba, idan aka dafa abinci aka gayyace ka, ka ƙi zuwa, manzon Allah ya ce faqad asallaha wa rasulahu, mutum ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah. Wannan hadisin yana a Talkhisul Habir na Ibn Hajar, kuma isnaduhu sahihun. Sannan na uku akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Manzon Allah ya ce bi'sa ta'amu ta'amul walimati yud'a ilaihi shaba'an wa yuhbasu anhu al-jay'an, yud'a ilaihi shaba'an wa yuhbasu anhu al-jay'an. An kira ƙosashe, an bar mai yunwa. Wannan riwaya take da ɗan rauni, amma duk hadisin ma'anarsu guda ne. To abin da yasa, abin da kawai wato zai raba ka da laifi idan aka gayyace ka, to gaskiya sai dai an samu sharuɗa guda bakwai. Domin tunda Annabi ya ce duk wanda bai amsa ma gayyata ba ya saba wa baban Alƙasim. A kowane riwayar tana da rauni, amma riwayar da ta zo a Sahih Bukhari da Muslim, faqad asallaha wa rasulahu. Wannan yana ƙarfafa abin da ya shafi duk wata gayyata. Kuma abin da ya sa Imam Bukhari ya kawo shi saboda ya nuna mana wasu abubuwa da shari'a ta tsara saboda ƙarfafa ma Tsari na musulunci. Musulunci ya ƙarfafa makaciya, saboda haka kaciya sai aka ba ta muhimmanci ta yanda har ma walima ana yi. Idan ka je an ce ana walima akan abu, ba a so a bar shi ne, ba a son a bar wannan abin. Saboda haka kamata a ce musulmai sun yi riko da shi da gaske. Kuma ba shakka za ka ga da yawa akan yi irin wannan, ko da ba a yi walima ba, idan an yi kaciya ma yara akan yanka musu ko kaza, wani abu dai a ba su su kaɗai su ci. Amma abin da sunna take nuna mana shine a gayyaci jama'a su ci abinci. So wannan shi ya nuna cewar ana bayyana kaciyar maza, ba a ɓoyewa. To kamar yadda Muhammad bin Salih al-Usaimin yake faɗa, ya ce abin da za ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai amsa gayyata ba ya saba mishi, ya saba ma Allah. To sai ya ce amma ita gayyata gaba ɗaya tana da sharuɗa guda bakwai. Idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa an samu saba mishi, to babu shakka kana iya ƙin zuwa a gayyace ka walima, ba za ka je ba. Na ɗaya, an ya kuna da'i mimma la yajibu hajruhu aw yusannu, ya kasance wanda ya shirya waliman mutum ne wanda ya kamata a ce an ƙaurace mishi. Me yasa? Saboda an riga an san wannan shahararren ɓarawo ne, sai ya shirya walima. To kaga ba za ka je ba ai. Dama ya kamata a ƙaurace ma irin wannan, musamman a zamanin yanzu da yake ma satar takan zama abin alfahari. Wani yakan fito ya nuna shi ɓarawon ne, kamar kidnappers da sauransu, sai ya shirya walima. Ai kaga ba za ka je ba. Na biyu, Allah ya kuna hunaka munkar, ya kasance wurin da aka shirya waliman babu wani abin da shari'a ta ki. Amma idan akwai, to ba za ka je ba. Kamar misali an gayyaci maza da mata, an yi cuɗanya, ka samu uzuri, saboda haka kana iya watsi da wannan gayyata. Na uku, ya kasance wanda ya gayyace ka din musulmi ne, saboda in ba musulmi ba ne, lam tajib da'awa, lam tajib ijaba, amsa wannan gayyatar ba dole ba ne. Me yasa? Saboda ai annabi yana magana ne akan hakki tsakanin musulmi da musulmi. Dan akwai hadisin da ya ce haqqul muslimi alal muslimi khamsun iza da'ahu. Kaga kenan hakki ne tsakanin musulmi da musulmi. Saboda haka don kafiri ya kira ka, ya yi wata liyafa ya kira ka, ba lalle ba ne ka je. Bare duk inda aka samu kafiri ya shirya walima ko wata liyafa, to za ka samu ba makawa sai an saba ma Allah a gurin. Sannan na huɗu, Allah ya kuna kasbuhu haraman, kar ya zamanto sana'ar mutum tsantsan haram ne, an sani. Don za ka samu wani ɗan caca ne, kowa ya sani, ko sana'arsa sai da giya ko wani abu haka, ko dillalin ƙwaya, ya yi aure, saboda haka sai ya shirya walima, ba za ka je ba, saboda ka riga ka san asalin dukiyarsa haramun ne. Akwai malaman da suke ganin nan haram ɗin ana la'akari ne da sana'ar, hanyar da aka samu kuɗin. Idan hanyar da aka samu kuɗin ita ce haram, to kana iya zuwa. Kamar misali mutumin da ya samu kuɗinsa ta hanyar caca, hanyar ce haram amma kuɗin ba haram ba ne. Hanyar da ya samu kuɗin haram ne, hanyar caca, amma kuɗin ba haram ba ne, saboda ai mai kuɗin da kansa ya ba da kuɗin shi. Duk mutumin da zai caca, ai shi ke ɗaukan dukiyarsa da kansa ya bayar. In bai yi sa'a ba ya yi asara, ko ba haka ba ne? To shi da kansa ya ɗauka ya bayar, sai wancan ya dace. To saboda haka dukiyar ba haram ba ce, saboda haka za ka yi mu'amala da shi, zai maka kyauta ka karɓa, zai zo sayan abu ka bashi ka sayar mishi, zai kira walima ka je ka amsa. Wannan ba laifi ba ne, saboda asalin dukiyar ba haram ba ce, hanyar da aka samu ne. Haka mutumin da ya samu kuɗinsa ta hanyar ruwa kamar na banki da sauransu. Amma idan ya zama dukiyar gaba ɗaya ba tashi ba ce, kamar ɗan damfara, don yanzu akwai sana'o'i na damfara suna nan daban-daban. Akwai masu damfara da kwamfuta, suna ake kira mene? Yan yahoo. To ka riga ka san wannan ɗan yahoo ne, kaga ba kuɗin shi ba ne, ba kuɗin shi ba ne, kuma wanda kuɗin wanda ya samu ba da yardansa ba ne. Ka bambanta ɗan caca da ɗan yahoo. Wannan ɗan caca shi da kansa ya ɗau kuɗin ya bayar, yana gani wancan ya karɓa kuma bai isa ya ki ba. Dama tsarin caca kenan.
Amma shi wannan dabara ya yi, ya cuci dukiyar wani, ya samu access ga account ɗinsa ya kwashe mai kuɗi. Kaga wannan ai ɓarawo ne. To don haka yasa idan dukiyar asalinta haram ne, ba za ka amsa ba. To ba shakka wannan yana daga cikin bayanin Ibn Usaimin da yake nuna cewar ita dukiya dole ana la'akari da hanyoyi guda biyu. Dukiyar haram ana la'akari da hanyoyi guda biyu. Na ɗaya, hanyar samun dukiyan. Na biyu, ita kanta dukiyar hukuncinta. Idan hanyar samun dukiyar ce haram, amma ita kanta dukiyar halal ne, to wannan babu laifi. Za ka karɓi bashin mutum, za ka yi ciniki da shi, za ka karɓi kyautansa, sadakansa, abincinsa in yayi za ka ci, kuma in ya kira walima ma za ka amsa. Amma idan ya zama ƙwace ne fa, ɗan fashi ne, kaga dukiyar ma ba tashi ba ce, hanyar da ya samu dukiyan haram ce, dukiyar ma kuma ita kanta haramun ce, saboda haka ba za ka mu'amala da shi ba. Duk wanda ya mu'amala da shi yana samun kaso na zunubi. Ya ba da misalai da yawa, yana cewa ai in ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ishtara min yahudiyyin ta'aman li ahlihi, yayi kasuwanci har ma yakan sai abinci a wurin Yahudawa, ya je ya samu Yahudawa ya sai abinci a wurinsu ya ba su kuɗi su ba shi abinci. So idan Annabi zai yi kasuwanci da Bayahude, shi ko Bayahude dama an san shi in ana maganar riba to su ne asali. Manzon Allah ya san ta inda ya samu kuɗin ta riba ne, amma duk da haka ya kasuwanci da shi. Kaga ya gwada cewar hanyar samun kuɗin ita ce haram, amma kuɗin da aka samu ba haram ba ne. Shi yasa manzon Allah ya mu'amala da shi. Don haka in ka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka iya ganewa, shi yasa aka kasa hanyar dukiyar haram kashi biyu, ta hanyar samunta da kuma ita kanta dukiyar. Idan ya zama ita kanta dukiyar halal ce, hanyar samun shine haram, hanyar samun dukiyar ita ce haram, to a nan za a yi mu'amala da mutum. Amma idan ya zama dukiyar haram, hanyar samun dukiyan haram, to kaga wannan dole a guje shi. Allah ya kare mu. Na biyar, Allah ta tabammana ijabatu isqat wajibin. Kada ya zama idan za ka amsa gayyatar to sai ka tauye wani hakki. Idan zai kasance ka tauye wani hakki a dalilin amsa gayyata, to ba lalle ba ne ka je, kana iya barinsa. Kamar wanda zai shirya walima sai ya gayyace ka da azahar daidai sallar Juma'a. Idan za ka amsa wannan gayyata, ƙarshen ta ka rasa sallar Juma'a, to kaga dole ka watsar da wannan. Na shida, Allah ta mana dararan alal mujibi. Idan aka gayyace ka, duk wata gayyata sai zama za ka cutu in za ka amsa wannan gayyata, za ka samu cutuwa, to ba lalle ba ne ka amsa. Kamar misali, tahtaju ijabatu da'awa ila safarin, mutum ne daga Sokoto ya shirya walima sai ya ce ina gayyatan ka, ai za ka wahala. Saboda ƙarshe dai dole ka nemi kuɗin jirgi ko mota kafin ka tafi, sai ka bar abinci a gida, sai ka nemi addu'o'i ma saboda hanya ba lafiya. To kaga za ka cutu. Saboda haka yasa duk in dai za a ce an gayyace ka waje da garin da kake, ba lalle ba ne ka amsa, saboda akwai cutuwa a ciki. Saboda zai kai ga mufaraqatu ahlihi, zaka bar matanka da 'ya'yanka, almuhtajina ila wujudihi bainahum, wanda matanka da 'ya'yanka suna buƙatar ganinka saboda taimako da sauransu, amma duk zaka bari ka tafi gayyata. To wannan kaga ya nuna kana da larura. Don haka yasa duk gayyata da za a yi maka, kowace irin walima, in ba a garin da kake ba ne, wannan waliman ba dole ba ne ka amsa. So waɗannan dalilai guda guda shida da ya ƙirga su, yake cewa sannan wannan gayyatar da aka yi ya kasance waɗanda za su haɗu a wurin su ma mutanen kirki ne, ba a dalilinsa ba za ka cutu ba. Saboda wani zai iya gayyata ya haɗa mutane, wannan idan zai faru kaga kenan ba lalle ba ne ka je.